Barkanmu da sake saduwa a cikin karatun littafin Sirrina, karatu na uku. Littafin da marubucin nan MD Asnanik ya rubuta. Amma kafin mu ci gaba, mai saurare, ka danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Najmat TV. Idan mai saurare bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Muktar yake niyyar faɗa wa Muktar dalilin da yasa ya saki Naja'atu. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A sanyaye cikin yanayi na ban tausayi, Muktar ya ce, kai ma ka san ba zan yi haka ba, ba zan aikata wannan abun ba ba tare da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Haka ne, na sani, kuma duk dalilin da zai sa ka yi haka ba ƙaramin dalili ba ne. Faɗa min me yasa ka yin haka. Faruk ya faɗi haka cikin lalama. Muktar ya ce, kai haƙuri Faruk, ba zan iya faɗa maka ba. Me yasa? Sirrina ne. Faruk ya ƙara sassauta murya cikin lalama ya ce, kaga Muktar, ka tuna a tsawon zamantakewa ta da kai, shaƙuwarmu ta kai ba mu iya ɓoye wa junanmu kowane irin sirri ne, amma a yanzu me yasa ka zaɓi ka ɓoye min wannan sirrin? Sirrin da kake buƙatar taimakona a kansa. Ka yi haƙuri Faruk, ba zan iya faɗa maka wannan sirrin ba. Faruk ya yi shiru yana kallonsa, ya san halin abokin nasa, idan ya kafe a kan abu ba a iya tankwara shi cikin sauƙi. Wannan dalilin ne ya sa ya zaɓi rabuwa da shi a yanzu zuwa wani lokaci bayan ya samu natsuwa. A wannan safiyar Naja'atu zaune a cikin ɗaki, har yanzu babu abin da take yi sai aikin kuka. Jamila ƙawarta wacce ta kai awa ɗaya tana lallashinta, tana zaune gefenta, bata gaza da furta mata kalmomin tausa sa zuciya ba. Ta ci gaba da cewa, ki haƙuri ƙawata, gaskiya Muktar ya cika ɗan akuya, ai dama haka maza suke, Allah zai saka miki. Naja'atu ta ɗago jajayen idanuwanta cike da hawaye, ta kalli Jamila ta ce, a'a Jamila, ki daina zaginsa, ni ina san akwai dalilin da yasa yayi haka, ba laifinsa bane. In ba laifinsa bane, laifinki ne? Jamila ta tambaye ta. Na yarda da Muktar 100% ba zai ci zarafina ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Ban sani ba ko ya ji wata magana ne a kaina. Ta yi shashshekar kuka sannan ta ci gaba da cewa, Jamila, don Allah ina so ki min wani taimako ɗaya. Na me fa? Jamila ta tambaye ta. Tun jiya nake kiran wayarsa bai ɗauka ba, so nake don Allah ki je ki same shi ya faɗa miki abin da na yi masa. A yadda Naja'atu ta yi maganar, duk ƙarfin zuciyar mutum sai ya tausaya mata. Lallai ma yarinyar nan, sai yau na tabbatar baki da zuciya. Duk irin wulaƙancin da ya miki amma ki iya ɗaga waya ki kira shi. Jamila ta sake dubanta da kyau ta ci gaba da cewa, to bari ki je in faɗa miki, ko hanya bana fata ta sake haɗa ni da Muktar dan na tsane shi. Jamila ta kalle ta a razane ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai ya kuke so in yi da raina ne Jamila? Yanzu babu wanda zai fahimci irin raɗaɗin da ke cikin raina kenan. Ta kama hannun Jamila ta ci gaba da cewa, Jamila, ina son Muktar, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba, ki taimaka ki fahimce ni. Nan take zuciyar Jamila ta karaya. A yanzu ta daina ba ta tausayi, a yanzu ta daina ba ta haushi, tsananin tausayinta take ji. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, to shikenan, ki kwantar da hankalinki ƙawata, zan je in same shi kamar yadda kika ce. Suna cikin wannan halin wayar Naja'atu ta ɗauki ruri, ta yi hanzarin kai hannunta kan wayar. A tunaninta za ta ga lambar Muktar ce a matsayin makirayin wayar, amma ina, sai ta ga Haidar ne ke kiranta. Ta ɗauki wayar cikin raunin murya ta ce, hello mijin roba. Ta saurari abin da ya ce daga ɓangarensa sannan ta mayar masa da amsa ta ce, to gani nan fitowa. Ta sauke wayar tare da duban Jamila ta ce, Jamila, Haidar ne ya zo, mu je mu same shi a waje. Suna fita ƙofar gida suka iske Haidar ɗin tsaye a jikin mota. Suka ƙarasa wajensa cikin sanyin jiki. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskokinsu ka fahimci damuwar da ke cikin zuciyoyinsu. Haidar ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce, matar ƙarfe. Na'am mijin roba. Ita ma ta amsa fuskar ta babu walwala. Ya ci gaba da magana cikin sanyin murya ya ce, babu yadda ba mu yi da yaya Muktar ba don ya faɗa mana me ke faruwa, amma ya ƙi faɗa mana, sai dai kawai ya ce mana sirrinsa ne.
Shi yasa na zo wajenki, don Allah ki taimaka ki faɗa mana abin da ke faruwa, ko mahaifiyarmu za ta samu natsuwa ta daina fushi da shi. Najatu ta sauke numfashi sannan ta ce, Haidar, duhun da nake ciki a yanzu da wannan lamarin ya fi wanda kuke ciki. Ka ganni nan, idan za ka samu wuƙa a wuya, ba zan iya faɗa maka wani saɓani da ya shiga tsakanina da Muktar ba tun da muka haɗu har zuwa yanzu. Don haka wallahi yadda ba ku sani ba, ni ma haka ban sani ba. Haidar ya sauke numfashi sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, amma wannan lamarin da ɗaura kai yake. Naja'atu ta ce, ni dai kawai abin da na fi tunani shine maƙiya ne suka yi nasara a kanmu, yanzu shikenan sun samu galaba a kanmu. Domin na fi tunanin an faɗa masa wata magana ne a kaina wacce ta sa ya fasa aurena. Haidar ya ce, to me za a faɗa wa yaya Muktar a kanki wanda bai sani ba? Oho, ta ba shi amsa a sanyaye. Haidar ya yi ɗan ƙaramin tsaki na takaici sannan ya ce, Allah ya kiyaye, bari in je in faɗa wa Umma yadda muka yi da ke, dama ita ta aiko ni. Ya yi mata sai an jima sannan ya nufi jikin motarsa. Najatu da Jamila suka koma cikin gida a sanyin jiki. Misalin ƙarfe 1 na daren wannan ranar, Muktar yana kwance a cikin ɗakinsa, bacci ya ƙi zuwa, babu abin da yake yi sai aikin tunanin tunani da kuma kallon silif. Zuciyarsa na ƙunshe da tsananin damuwa da dana sani. A cikin tunanin ne ya tuna wata rana lokacin da soyayyarsu da Naja'atu take sabuwa. Shi da Naja'atu suna zaune a kan fararen kujerun da ke tsakar gidansu Naja'atu, fuskokinsu na ɗauke da annuri da farin cikin kasancewarsu tare da juna. Muktar ya kalle ta cikin annashuwa ya ce, Naja'atu, wato idan Allah ya cika min burina na aurenki, babu wani sauran buri da zan yi kwaɗayin cikarsa face na cikawa da imani kawai. Naja'atu ta yi murmushin jin daɗi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Ba dan kada in wuce gona da iri ba, da na ce har walwali suke yi. Ta ce, kada fa bayan na shiga gidanka ka ƙaro wata. Na san halin ku maza, daɗin baki sana'ar ku ce. Ya ɗan yi dariya a taƙaice ya ce, ai ko da a ce daɗin baki sana'a ta ce, to da zaran na yi karo da kwarjinin fuskarki, jarina zai ƙare. Har yanzu dai fuskar Naja'atu tana ɗauke da wannan ƙayataccen murmushin. Ta ce, ni dai na san kana ɓarin zancen nan ne kawai don in ji daɗi. Eh mana, ai ba na fata bakina ya furta kalaman da idan kika ji su ba za ki ji daɗinsu ba. Ta fashe da dariya sannan ta ce, Muktar, irin wannan kalaman naka suna karya min zuciya har sai in ji na fara tausayin kaina a ranar da na wayi gari ma'abocin wannan daɗaɗan kalaman bai zama mallakina ba. Ya yi murmushi ya ce, ki sha kurminki, sirrina yana cikin kasancewarki matata. Ta yi dariya mai bayyana tsananin shauƙin da ke cikin zuciyarta. A wannan halin Muktar ya dawo daga dogon tunanin da yake yi. Fuskarsa ta jiƙe sharkaf da ruwan hawayen da ke gudana daga mahudar idanuwansa. Cikin takaici ya yi jifa da fulan da yake rungume da shi a ƙirjinsa. Ya fara magana cikin ɗaga murya irin na wanda baya cikin hayyacinsa. Ya ce, why, Muktar, why? Me yasa ka kasa bijirewa umarninta har ta aikata, wato har ka aikata wannan ɗanyen aikin? Ya ɗan sassauta muryarsa tare da sauke numfashi. Ya ci gaba da cewa, ko da yake hakan shine kawai mafita a gare ni don samun rufin asirin sirrina. Ya koma ya kwanta yana kallon silif. Yau dare biyu kenan Muktar ya kasa rintsawa, banda tunani babu abin da yake yi a shimfiɗar baccinsa. Naja'atu kuwa da matsanancin ciwon kai da zazzaɓi take kwana. Washe gari da safe, Jamila ta shigo cikin gidan. Aka shaida mata cewa Naja'atu tana cikin ɗakinta ba ta fito ba har yanzu. Wannan ne ya sa Jamila ta yanke shawarar shiga cikin ɗakin. Ko da ta shiga sai ta iske Naja'atu a cikin mawuyacin hali.
Cikin hanzari ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Subhanallah, ƙawata, me ke faruwa da ke?" Naja'atu ta ɗago kai ta kalle ta, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Zazzaɓi ne." "Tun yaushe kike zazzaɓin baki sanar ba?" "Daga jiya na fara, ba wani zazzaɓi ba ne mai zafi." Jamila ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kin ga Naja'atu, idan baki cire wannan tunanin a ranki ba, a banza za ki jawa kanki wata cutar daban." "Me kike so in yi, Jamila, in ban yi tunani ba?" A sanyaye Naja'atu ta faɗi haka. "Ki dangana, ki haƙura da hukuncin Allah," cewar Jamila. Naja'atu ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya kuka yi da Muktar ɗin?" "Ba yadda ban yi da shi ba akan ya faɗa min dalilinsa na fasa aurenki, amma ina, ya ƙi faɗa. Daga ƙarshe ma cewa ya yi in tafi in bashi wuri." Nan take hankalin Naja'atu ya ƙara tashi, hawayen da ke zuba daga idanunta suka ƙara duddulowa da yawa. Inda sabo cikin wannan kukan a yanzu ya kamata ta saba. Cikin kuka Naja'atu ta ce, "Kin gani ko? Dama na faɗa miki maƙiya ne suka yi nasara a kanmu, sun je sun faɗa masa wani abin da zai sa ya guje ni. Ki kwantar da hankalinki, da sannu sirrin ɓoye zai fito fili," Jamila ta faɗa cikin yanayi na lallashi. Haka ta ci gaba da ba Naja'atu haƙuri tana lallashinta har tsawon wani lokaci. Bayan kwanaki 10 da faruwar haka, lamarin sai daɗa rincaɓewa yake yi, musamman wurin Muktar da Naja'atu. A yammacin wata rana, samarin layin gidansu Naja'atu su biyu, Umar da Yasir, suka kai ziyarar bazata zuwa wani gidan sayar da ice cream da ke kusa da Shagali Club. Wani club ne da tauraronsa ke haskawa a tsakanin unguwar Sabon Tasha da Narayi. Suka tsaya a bakin wajen suna jiran abin hawa don su dawo gida. Umar ya ce, "Kaga club ɗin nan, idan dare ya yi kada ka so ka ga irin 'ya'yan banzan da ke shiga. Abin ba a cewa komai, sai dai kawai Allah ya shirya mana zuri'a, amma ana iskanci a cikin wurin nan. Kwana suke suna rawa tsirara." Yasir ya ɗan girgiza kai cikin takaici ya ce, "Ni abin da ma ya fi ci min tuwo a ƙwarya shi ne, a gida za ka ga yarinya kamila a cikin hijabi, cikin mutunci, amma sai ta zo irin wajen nan ka ga ta, wato sai ta zo irin wurin nan ka ganta cikin ƙazantaccen yanayi, abin da ba za ka taɓa zata ba." Umar ya ce, "Haka ne wallahi, angulu da kan zabo kenan." Bai ƙarasa magana ba, miyansa ya ƙafe, ya kasa ƙarasa faɗin abin da ya yi niyyar faɗi sakamakon abin da ya gani. Cikin tsananin mamaki ya taɓo Yasir yana nuna masa hanyar shiga cikin Shagali Club ɗin. Yasir ya kalla, nan take ya saki baki cikin mamaki ya ce, "Kai, wannan ai Naja'atin layinmu ce, yarinyar da angonta ya sake ta ana cikin dina." Umar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ni ne angon nan, idan na san wannan shine asalin zahirinta, to wulaƙancin da zan yi mata sai ya fi haka. Gaskiya ko ni ne dole in fasa," cewar Yasir. Ya ja tsaki suka ci gaba da tafiya. Tafiyarsu ke da wuya, motar Faruk ta zo wucewa ta wurin wannan club ɗin. Nan take sai ya ganta a bakin hanya a tsaye kamar mai jiran abin hawa. Cikin hanzari da tsananin mamaki Faruk ya yi reverse da motar, ya zo daidai inda take ya sauke glass. Cikin tsananin mamaki ya ce, "Naja'atu, me kike yi anan?" Ta yi masa wani irin kallo na rainin wayau, irin kallon da karuwai suke yi wa wanda ba ɗan hannu ba. Ta ce, "Wace ce kuma Naja'atu?" Ta ɗan tauna cingam ɗin bakinta ya yi ƙara ƙas, sannan ta yarfa hannu ta ci gaba da cewa, "Kaga malam, in rage zafi kake son yi, mu daidaita in shiga mu wuce kawai. Duk hakan take kawai, kada ka yi wani kwana-kwana." Faruk ya ci gaba da magana cikin mamaki yana ɗaga mata murya ya ce, "Naja'atu, hankalinki ɗaya kuwa? Kin san abin da kike faɗa kuwa?"
A wannan lokacin ya ɗan fara fusata ta, ita ma ta fara ɗaga masa murya ta ce, "Wai me haka ne malam? Ya kake kira na da wata Naja'atu? In ba ka yi ka ci hanya kawai, ka bar masu yi su zo su yi." A daidai wannan lokacin motar wani Alhaji ta yi fakin a gaban motar Faruk. Tana ganin haka ta ce, "Yawwa, ga regular customer na nan ya zo, ni bari in wuce tunda baka shirya ba." Ta wuce tana murguɗa masa mazaunai, tana zuwa ta buɗe motar alhajin nan ta shiga suka wuce. Faruk ya saki baki kawai yana kallon motar alhajin nan cikin tsananin mamaki, ya girgiza kai ya ce, "Lallai biri ya yi kama da mutum. Dama wannan shine sirrin da Muktar ke ɓoye mana. To kuwa sai na fallasa sirrin nan, Umma ta san halin da ake ciki." Ya ja motarsa cikin takaici ya bar wajen a tsiyace. Muktar yana magana cikin hakikan cewa tare da tabbatarwa da Faruk gaskiyar lamari, ya ce, "Na faɗa maka wallahi tallahi Naja'atu ba 'yar iska ba ce, ka daina jifanta da kalamai na ƙazafi. Dama ai na san haka zaka ce, tunda tun farko ka yi niyyar rufa mata asiri saboda son da kake mata." Faruk ne ya faɗa haka cikin fushi. Har yanzu dai Muktar yana ta ƙoƙarin fahimtar da shi, ya ce, "Idan Naja'atu 'yar iska ce, babu sirrin iskancin da za ta yi a duniyar nan da zai hana in aure ta. Wato babu irin iskancin da za ta yi a duniyar nan da zai hana in aure ta." "To me ya hana ka aurenta?" "Sirri na ne, sirrin da na riga na gan shi a yau a gidan club." Muktar ya ce, "Ni shaida ne, duk inda mace ta gari ta kai to Naja'atu ta kai, ko lahira zan iya shaidarta akan abin da kake nema ka laƙa mata. Saboda haka kada ka sake aibanta ta da ƙazaman kalamanka." "Good and fine, naji, da sannu gaskiya za ta ya halinta." Faruk ya faɗi haka, sannan ya tashi a fusace ya fita daga cikin ofis ɗin. Umma ta gaida Asha, cewar Muktar kenan. Damuwar da ke zuciyar Naja'atu kullum sai ƙara damunta take. Wannan ya sa ba ta da wani abokin hira a kullum sai karatun Alƙur'ani. A yau ma kamar yadda ta saba tana zaune kan dadduma da zumbulelen hijabi tana karatun Alƙur'ani mai girma cikin suratu Yasin. Bayan ta karanta kamar aya 10 sai ta rufe ƙur'anin ta ajiye a gefenta, sannan ta ɗaga hannu ta fara addu'a tana cewa, "Ya Ubangiji, ina tawassali da Ismul A'azam dan tsarkin zatinka, don alfarmar Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, ka yaye min wannan damuwar da ta dabaibaya faifar rayuwata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin." Ta shafa addu'ar, sannan ta cire hijabin ta ajiye, ta hau kan gado ta kwanta da niyyar yin bacci, amma ina, idanuwanta suka ce ba su san wannan ba. Maimakon haka sai ta cilla duniyar tunani, ta fara tunano lokacin da suke tsaka da soyayya ita da Muktar gab da ranar ɗaurin aurensu. Suna tsaye ne ta cikin gidansu a jikin katangar gidan. Ko ba a faɗa maka ba, kallo ɗaya za ka yi wa fuskokinsu ka ga ɗumbin farin ciki da shauƙin da ke ƙasan zukatansu. Muktar ya saki lallausan murmushin nan nasa mai tafiya da imaninta. "Bebi na, yau na zo miki da wani albishir, amma sai kin bani goro kafin in faɗa miki." Najatu ta mayar masa da martanin murmushi, murmushin da ya fi nasa tsinka zuciya. Ta ce, "Wani irin goro kake so in baka?" Ya ce, "Fararen haƙoran nan naki kawai nake son gani yayin da kike murmushi a matsayin goron albishir ɗin." Ta yi dariya har sai da duka haƙoranta suka bayyana, shi ma hakan ya sa shi yin dariya sosai. Sannan ya ci gaba da cewa, "Yawwa, kin ga yanzu sai in faɗa miki tunda kin bani goron kamar yadda na buƙata." "To ina jin ka uban ‘ya'yana." Umar M. Sharif ya yarda ya amsa gayyatar mu, don haka shi zai nishaɗantar da mu a wurin dina, in ji Muktar.
Ta daka tsalle tana murna ta ce, "Kai, gaskiya na ji daɗi da wannan babban surprise ɗin." Da gaske kin ji daɗi? Oh, sai na nanata maka za ka yarda? A duk lokacin da kika ce min kin ji daɗi, nawa jin daɗin yakan ƙara hauhawa. Ta yi murmushi tare da sakin akalar zancen ta ce, "Gaskiya duk ranar da baka zo ba ina masifar kewarka. Inda so samu ne ko yaushe muna tare. Idan kuma son ba samu ba ne fa?" Ya tambaye ta cikin tsokana. Sai a samu mafita, ta ba shi amsa a taƙaice. Wace irin mafitar? Ya tambaye ta. Kawai ka saka ni cikin aljihunka, duk inda za ka ka je da ni, muna tare. Dukansu suka fashe da dariya. A daidai wannan lokacin ta dawo daga wannan zurfafaffen tunanin da take yi. Tana kwance idanunta na ta ambaliyar ruwan hawaye, zuciyarta na tafasa, tana faɗin, "Wannan wani irin bala'i ne, ya Allah ka cire ni a cikin wannan masifa, ka kawo min mafita da gaggawa." Bayan wasu 'yan kwanaki Haidar da abokansa suka je Gamji Park a yammacin wata ranar Lahadi, wanda zuwa wannan wurin ranar Lahadi ya zama kamar al'ada ga samarin Kaduna. A yau wurin shakatawar ya tsaru sosai, mutanen da ke ciki suna yawo tsilli-tsilli a sassa daban-daban na farfajiyar wurin. Haidar da abokansa Okasha, Hassan da Aminu suka shigo wajen daidai lokacin da wajen ya gama haɗuwa da gayu da 'yan mata. Shigowarsu ke da wuya Aminu ya hango ta daga gefe ɗaya sanye da baƙin wando da riga top, tana tare da ƙawayenta 'yan bariki, suna zaune akan wani dakali suna shan shisha. Aminu ya ƙara buɗe ido da kyau don ya tabbatar da abin da idanunsa suke kallon masa. A lokacin suna nesa shi da su Haidar riƙe da ice cream a hannunsu. Ya ci gaba da kallonta ya kasa magana saboda tsananin mamaki. Haidar da Okasha kuwa suna ta hira ba su san halin da Aminu ke ciki ba. Okasha ya ce, "Haidar." Haidar ya kalli Okasha ba tare da ya ce komai ba. Okasha ya ce, "Ni kuwa tuntuni nake so in tambaye ka, wai me ya faru ne yayanka ya fasa auren Naja'atu?" Haidar ya kai ice cream bakinsa ya shanye, sannan ya sauke numfashi ya ce, "To mu dai a gida har yanzu ya ƙi ya faɗa mana dalili. Mun yi juyin duniyar nan amma sai ya ce wai sirrin shi ne." Okasha ya ce, "To ko ta masa wani abu ne shi ma ya zaɓi ya rama ta wannan hanyar? Wallahi wallahu a'lamu, har yanzu ba wanda zai ce ga abin da ta yi masa." Haidar ya faɗa a taƙaice. Hassan ya tsomo baki a cikin maganar tasu ya ce, "Ita Naja'atun ba a samu wani bayani daga gare ta ba?" Haidar ya ce, "Da an samu ai da komai ya zo da sauƙi." Haidar yanzu hankalin Aminu, wato har yanzu hankalin Aminu baya tare da abokansa, yana kanta tare da ƙawayenta. Ya ga ta kai shisha bakinta ta fitar da hayaƙin daga bakinta cikin salo ta ce, "Hali, me yasa ba a yi mix da ganye ba? Ai wannan babu cajin da za ta bayar." Wadda aka kira da Hali ta ɗago idanuwanta irin na mashaya ta ce, "Yau sai da na karaɗe gaba ɗaya dilolinmu amma ban samu ganye ba." Ta ɗan ja tsaki ta miƙa wa Halima kan tukunyar shisha ta ce, "Amshi nan
Wuta ta suna ruri, jinin jiki ya gauraya,
ci gaba da chilling a can." Ta tashi za ta tafi. A daidai lokacin da ta tashi sai Aminu ya nuna wa Haidar ita. Cikin rawar baki ya ce, "Haidar, kalli can, waccan ba Naja'atu ba ce?" Ai kuwa Haidar na ɗaga kai sai idanunsa suka sauka kanta. Ya hango ta daga nesa, yana ganinta yanayinsa ya sauya zuwa tsananin mamaki. Ya miƙa wa Aminu ice cream ɗin da ke hannunsa. "Riƙe min nan, ina zuwa." Ya bar su ya bi bayanta, yana cikin binta sai ta shige cikin mutane ta ɓace masa.
Ya waiga hagu da dama, gabas da yamma, amma bai ga inda ta bi ba. To masu sauraro, ina ga zan bakku a nan. Shin Haidar zai ci gaba da binta ne ko zai dawo? Shin in ma ya ci gaba da binta zai ganta? In kuma ya ganta, ya za su kaya? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyin sai mu tara a cikin karatu na huɗu. Naku MD Asnanic.
Wuta ta suna ruri,